Yau kusan kwacin shekaru 9 da suka wuce mun je Gusau wa'azi, wasu matasa sun gayyace mu wa'azi. To da aka gama wa'azi da daddare aka tashi gari ya waye shikenan, sai aka zo ana gabatar da ga Malam Lawali shine ake sa rai dai ko za a naɗa shugaban ƙungiya. Na ce wace ƙungiya? Aka ce ƙungiyar salafiya. Na ce an kafa wata ƙungiyar salafiya ne? Wai su ashe a cikin wahaminsu Albani shugaban ƙungiyar salafiya na Najeriya ya zo, to yanzu an zo kafa reshe ne a Gusau. Sai na ce musu to kun ga kuna ɗaya daga cikin waɗanda ba ku fahimci haƙiƙanin saƙonmu ba. Jama'a, babu saƙon da sai ka natsu da kyau, in ba haka ba sai ka yi kuskure wajen isar da shi irin saƙon wannan da'awar. Sai ka natsu da kyau, ba wai daga ka iya Ƙur'ani da hadisi zaka je ka ci gaba da bayani ba. Ka ja baki sai ka nuna a ciki, in ba haka ba sai ka yi kuskure. Saboda ana ƙoƙarin fitar da abin da yake tankaɗaɗɗe ne wanda yake babu ainihin wato tsakuwa, babu tsaba tattare da shi. Daga cikin abu garin da ya ɓare, gari ne ya ɓare, aka ce ana so a fitar da tsantsar garin ba tare da tsaba ko tsakuwa ko wani abu ba. Kaga wannan aiki ne wanda sai an tsaya an yi a hankali. Shi yasa matasa da suke ganin cewa wannan harka ta da'awar salafiya harka ce kawai ta Alqur'ani da hadisi, wannan ya ce bari ya saka Riyadu Salihin a masallaci, wannan ya ce bari ya saka Bulugul Marami. Ka karanci manhajin? Mutumin da ya karanta chemistry da biology da physics da mathematics, psychology, wannan ka dubi combination din shi yayi kama da abin da zai iya zama likita. Amma karanta waɗannan abubuwa ɗaiɗaikunsu in ya zo ya zauna sun mai da shi likita, sai an nuna mishi yaya za a iya har haɗa waɗannan abubuwan a fitar da abin da za a kira shi likitanci, ko kuma aikin haɗa magani, ko kuma aikin engineering, ko kuma aikin kaza. Ashe in ka lura da kyau, sanin Alƙur'ani ka iya karanta shi, ka iya fassara shi, sanin hadisi ka iya karanta shi, ka iya fassara shi, bai mai da kai ka zama ahli sunna salafi ba. Sai kuma ka je sai ka koyi manhaji din. Shi ko manhaji din ana zuwa a koye shi ne a wurin waɗanda suka san shi, yaya tsarin yake, yaya tafiyar take, yaya ake yin abu. Allah ya ji kan malamin Taka Kumasi, babban malami ne a nan ainihin ƙasar Zazzau, ga gidan shi nan kuna wucewa, an yi library, an yi menene a nan cikin garin Zaria. Kowa ya san shi shehi ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma kowa ya san shi alƙali ne daga cikin alƙalai. Amma lokacin da aka yi introducing penal code, ma'ana da aka kawo wata kotu wata barbarar yanyawa, su Sardauna suka tafi Pakistan, aka ce to shikenan, tunda dai yanzu nan Najeriya asali ƙasa ce ta arna, ta musulmi, amma arna sun zo sun shiga al'amura sun rikide, to a je a ɗan dubo inda yake da ɗan dama dama a kwaikwayo. Aka tafi Sudan, aka tafi Pakistan, shine sai aka zo sai aka introducing penal code system, wani irin tsari ne wato gashi nan maguzanci maguzanci, musulunci musulunci, shirka shirka, arnantaka arnantaka haka, sannan dai gashi nan abubuwa. To wannan tsarin da aka zo da shi sai malamin ta kuma sai ya ce atabau, ya ce haramun ne ma ya zauna a ƙasar nan. Sai ya hijira sai ya tafi ƙasar Saudi Arabia, sai ya zauna a Jidda, amma yana nan ya yi iltizami da ɗariƙar shi ta Tijjaniya. Ana nan ana tafiya a wannan hali, garam sai ya ga littafin Nasiruddin Al-Albani. Albani yana kira zuwa ga wajibi ne a bi Alƙur'ani da sunna, amma a bisa manhajin salaf. To daga cikin wannan aikin dole ne a iya ilimi na Alƙur'ani a bisa yadda salaf suke, dole a iya ilimi na hadisi a bisa yadda salaf yake a wurinsu, ilimin fiqh, ilimin kaza. Malamin ta kuma sai ya ce da ya karanta sai ya ruɗe abin, gashi ya mai daɗi amma kuma ya kasa gane yaya wannan abin yake. Sai ya tashi takanas sai ya tafi ya je ya samu Muhammad Nasiruddin Al-Albani a ina, a Dimashq Sham. Daga Jidda ya tashi ya tafi, ya je ya ce to ya ji wata irin da'awa ne bai gane haƙiƙanin yaya da'awar take ba. Shi Nasiruddin Al-Albani ya zauna ya yi mishi sharhi, aka marabce shi kwana da kwanaki, sai ce to yanzu ya fahimci abin, amma fa ya fahimci cewa wannan abin sai an zauna an koye shi. Don haka sai ya zauna wurinsu sai da ya zaman dabba tukuna, aka koya mai ya iya ya naƙalta. Sakamakon iyawar ce ya dawo sai fara sharhin Alkawakibul Wahaja, sharhin Ibnu Majah, abu na farko kenan. Sannan ya zo ya ta haƙiƙi da ainihin littafin ainihin Misbahu Zujaja fi Zawaid Ibn Majah na al-Imam al-Busiri. A cikin muƙaddimar shi na waɗannan littattafai duk ya faɗi waɗannan maganganun da kanshi ya faɗa.
Ashe wannan abu ne wanda ko da kai malami ne a ɗariƙa, in ka ce za ka bi manhaji na salaf, ba wai kawai za ka shigo kamar yadda muke jin irin wannan tarka-tarkar kawai ga su nan a Kano, wai kowa ya ce shikenan, tunda dai yanzu an kashe Malam Jafar, ya gane salaf ɗin su ne gaskiya, shi ma yanzu zai yi kira zuwa ga salaf. Ka je ka koya, kai dan ɗariƙa ne, ka bari, to sai ka je ka koya.